مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى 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 مصابك يا حسين. والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين.
بتربتك يعفر جبينه، انت مصباح الهدى وبيك اهتدينا، للنجاة محبتك صارت سفينة، لعوفك سيدي عمره خسارة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci mai albarka, kuma kuna tare da wannan tasha ta ku mai albarka, watakan Alwilaya TV Hausa, wacce take zuwan muku da shiri akan abin da ya shafi waƙen Ashura mai taken Misbahul Huda, wanda wannan shiri kamar yadda yake zuwa muku, malam ya yi mana bayanai akan abin da ya shafi dalilin fita ɗin Imam Hussein alaihi salam, wanda a ciki malam ya taɓo mana yanda al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka canza addini, suka canza addini ta ɓangaren aƙida, abin da ya shafi ibadar da sauransu, wanda wannan bai ishe su ba har sai da ya kai ga umarnin da Allah ya ba da cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, wannan cewa ba ka ce ma al'umman nan taka ba ni tambaya kula don isar da wannan sako din da ne muku da wannan shiryar da ne muku, sai dai soyayya da biyayya ga iyalan gidana. Sai ya zama duk wannan din ba su aikata ba, sun zama mutanen da Allah subhanahu ta'ala ke magana akan su cewa alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Mutanen da suka canza ni'imar Allah ta koma kafirci, ta zama misali maimakon ya zama sun yi shukura ga Allah subhanahu ta'ala, ta zama wannan abin ya zama ta dalilin su a maimakon wannan ni'ima din da shukura da suka gani daga manzon Allah, sai ya zama maimakon wannan godiyar da suka yi, sai ya zama an wayi gari yau sun ritsa 'ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun musu kisan gilla, sannan suka ebi 'ya'yan gidan manzon Allah da mata da yara suka ja su a ƙasa a matsayin ribatattu kamun yaƙi, ma'ana ribatattun yaƙi a matsayin waɗanda aka kama a filin daga. To wannan al'amari shine malam yake ta mana bayanai akan wannan al'amari. Yanzu kuma za mu koma zuwa ga malam domin mu ji yanda kuma bayanan da zai ƙara yi mana akai, kamar yadda dai su wa'annan mutane Banu Umayya da kuma waɗanda suka gabace su na waɗanda suka caccanza addini suka yi. Don haka za mu koma zuwa ga malam domin ya ci gaba da mana bayanai daga inda ya tsaya. To Allah gafarta malam, barkanku da zuwa.
Barkanmu da warhaka.
To malam, da yake tun dai da ake ta zaman nan kuna ta mana bayanai akan yanayin yadda wa'annan al'umma suka caccanza abubuwa, har jiya kun yi mana bayanai na irin yadda Imam Hussein alaihi salam ya magana da su. To malam, za mu so ya zama kun ɗora mana daga wannan dai maudu'i ɗin da muke akan shi.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا.
إلهي يا رب.
برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gafata malam, muna ƙara ta'aziyya ga dukkanin al'umma musulmi da kuma duniya ma baki ɗaya da juyayin da muke ciki, musamman irin wuraren da suke yau rana ce ta Ashura ma musamman gare su, irin Najeriya da Nijar da sauran garuruwa hakan ga. To muna gabatar da ta'aziyyanmu ga dukkanin mutane na wannan nahiyoyin, ga dukkanin mutane inda ma su yau Tasu'a suke, irin Iran da sauran ƙasashe. Ta'aziyya ta musamman zuwa ga sahibul asri wa zaman, ruhi wa arwahul alamina lahul fida, wato imami na wannan zamanin wanda yake raye yana ganin abin da al'umma suke ciki, kuma yana cikin hali ne na ɓoya. Saboda haka muna gabatar da ta'aziyyar mu ta musamman zuwa gare shi, jika ga Imam Hussein alaihi salam, jika ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda ta'aziyya ce, kamar yadda muka gabatar da ita, ta game kowa, dukkan inda ɗan adam yake wanda ya san mutunci na ɗan adam, to lalle ba zai taɓa yarda ya ji daɗi ba. Kuma kiran da muke kenan, kar mutane su ji daɗi a irin yau su nuna farin cikinsu. A'a, su yi ƙoƙari su nuna suna baƙin ciki da abin da ya samu jikan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a irin wannan rana ta 10 ga watan Muharram. Su yi ƙoƙari su nuna ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna son shi. Wannan shine abin da muke kira a kansu. Su yi ƙoƙari su nuna ma'aiki, su nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lalle suna son jinin shi. Kuma kamar yadda kuka gabatar, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa aya da kuka karanta, "Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba." Manzon Allah aka ce kar ka tambaye su wata lada, duk wahalar da za ka yi na koyar da su wannan saƙo, wannan littafi nawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce ka ce ba ni buƙatar komai wurinku, ni dai ku so makusantana, ku so zuriyata. Ka duba Allah subhanahu wa ta'ala shi ma kamar yana mummi, yana ja mamu kunne mu al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi hankali kar mu taɓa ‘ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma sai da aka samu wasu daga cikin sahabbai suka aiwatar da wannan aikin wanda bai kamata su yi haka nan ba. To mu a wannan lokaci mu nuna baƙin cikinmu da irin wannan aikin da suka yi, tun da dama matsalar inda take, abin da ke faruwa da sauran annabawa irin shi ne ya faru a cikin lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk zamani bai iya kubce ma munafikai wanda sun shigo addini daman ba dan wai saboda addinin ba, ba dan suna son lahira su ba, a'a, dan saboda duniya su, kamar yadda muka ji Imam Hussein alaihi salam cikin darussa wanda suka gabata ya gaya mun mutane, ya gaya mun masu addini sun zamo irin haka nan ne, mafi yawansu sun shigo addini ne saboda yahutunahu ma darrat ma'aishuhum.
Na'am.
Suna shigo addini ne, suna kiyaye addini ne saboda zai biya musu buƙatar su ta duniya.
Kamar yadda Allah yake cewa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin.
Yawwa, saboda maslaha ne, suna son wannan maslaha suka shigo addini. Shi yasa ma abin mamaki, Allah subhanahu wataala tun cikin Suratul Baqara da ya fara, sai ya fara kawo zancen su kafirai da mi, sai da ya shigo cikin munafikai, wanda da ya fara gayin sifofin su, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. In suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam za su ce
sun yi imani.
Sun yi imani. Amma in sun koma wajen shayatinai yan uwansu,
sai su ce istihza'i suke da
Aha, sai ce waɗancan da muke gani istihza'i ne muke musu. Inna ma nahnu mustahzi'un. To kaga wannan dimi ne da ke nunawa, yana nuna abubuwan da muke a kansu yanzu, mu yi ƙoƙari Mu san cewa mun riƙe nagari mu a yanzu zamaninmu, mu san wani khatti ne mai kyau, wace hanya ce mai kyau, tunda har yanzu akwai ta. Mu tashi mu lalabo ta, mu nemo inda take. Akwai ta, ba ta ɓace ba. Shi yasa ma Imam Hussein alaihi salam yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ba da jinanansu don saboda Addini ya wanzu, don saboda wannan hattin mai kyau, siratul mustaqim ɗin nan, ya kawo gare mu.
addini ya wanzu.
Kuma ya kawo gare mu. Yanzu ya rage namu, za mu yi farin ciki ne cikin wannan irin wagga rana ɗin, ko za mu yi baƙin ciki ne?
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuka akan abin da ya shafi shi Imam Hussein ɗin tun kafin zuwan rana.
Imam Hussein alaihi salam. To in muka yi murna, mi muka yi kenan? Mun bayyana kanmu kamar muna tare da mutanen da suka warware alkawali, ko kuma mutanen da su ba su ma ɗauki alkawalin ba, amma nema suke su tare Imam su hana shi, wanda mun yi ta ba da amsoshi game da irin cewa ba su da wata hujja, ba su da wani dalili.
suka yi kisa,
Imam Hussein duk dalilan da ya kawo ya tununa, a ƙarshe ma mun fahimci su menene. Duk wanda ya ɗauki irin wannan hanyar, kamar ya amince da abin da shugaba azzalimi ja'iri yake gabatarwa, kamar ya amince da haka nan ne, tunda ba su tashi suka gyara ba. Kamar da Imam Hussein alaihi salam mun karanta cikin hadisi wanda ya gabata, ya ce daga ma'aiki ne sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa man ra'a minkum sultanan ja'iran, wanda duk ya ga shugaba wanda yake ja'iri azzalimi,
yana halalta haram kan Allah
eh yastahillu haram Allah, ko kuma kamar da yake cewa mustahillan li haramillah, yana halitta halal, mustahillan li haramillah, yana halitta haram na Allah, ko sannan nakithan li ahadillah, yana warware alƙawarin Allah, mukhalifan li sunnati rasulillah, yana saba ma sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya'malu fi ibadillahi bil ithmi wal udwan. Imam Hussein ya ci gaba da cewa zaka same shi wannan ja'ir me yake yi kuma? Duk wannan tifofi ne guda huɗu wanda ya ce mustahillan li haramillah, nakithan li ahadillah, sannan mi mukhalifan li sunnati rasulillah, sai ya ce ya'malu fi ibadillahi bil ithmi wal udwan.
Na'am.
Yana aiki da a cikin bayan Allah da mi da sabo da kuma zalunci. Wannan abubuwa guda huɗu in ka gansu kuma mi falam yughayyar, shi wannan mutumin bai ɗauki hanyar canzawa ba, bi qawlin wala fi'l, babu, bai nemi ya canza da magana ba, ya hana ya hito ya gai magana ko da aikin shi, bai haka nan ba. Shine ce kana haqqan ala Allah an yudkhilahu mudkhalahu. Yanzu haƙƙin Allah ne subhanahu wata'ala ya sanya shi a cikin wurin da zai sanya wannan wannan azalim wadda ita ce jahannam.
wannan fajirin Shugaban.
Yawwa, kaga wannan faɗa ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kira wa yake aiki da wanga, wa yayi aiki da wanga kiran?
Zai zama kamar yadda Allah yake maganin cewa Fir'auna zai jagoranci mutanen shi su tafi kenan.
Na'am.
Tunda misali ba su saba mashi akan abin da suke akai ba, zai jagoranci su ranar alkiyama su tafi wuta.
To zai zama sun zaɓi ma kansu makoma da take mafi muni.
su ma zai zama
To a yanzu kiran da muke yi, wa ya bi wannan hanyar irin ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Wa yake bisa akanta? Sai mu ce babu shakka ya bayyana ƙarar cikin darussan da muka yi, Imam Hussein alaihi salam shine ya bi wannan khatin daman, kuma shine ya shirya mishi, dan babu mai neman ma kanshi mutuwa a cikin ɗaukaka karmar Allah in ba wanda daman ya tsarkaku akan wannan hanyar ba. Su saboda ai ba tsarkako ba ne suke neman su kauce ma mutuwa. Hatta waɗanda suka zo suka ce ka zo za mu taimaka maka, suka warware alƙawali. Me suka warware alƙawali? Saboda ba su shirya ma mutuwa ba. Daman mutuwa an ce duk lokacin da ka ga mutum yana jin tsoronta, to bai shirya mata ba. To irin Imam Hussein da a'imma alaihi salam, su shirye suke a kowace rana, shirye suke a kowane lokaci. Dama sun san wannan duniya din ba matabbata ba ce, shi suna shirya mata, kamar yadda ka san ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana shirya ma mutuwa. Kullun cikin shirye yake, kullun cikin tuna Allah yake, kullun cikin kiyaye hududi na Allah subhanahu wataala yake. Shi bai mancewa da umarni na Allah subhanahu wataala kullun. Shi yasa aka ce khuluquhul Qur'an, komi nashi alqur'ani ne. To yanzu wane ne cikin Su waɗanga sahabban wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar mu, su wane ne waɗanda su ma sun zama khuluquhum alquran? Su wane ne? Ya tabbata irin Imam Hussein alaihi salam su ne wanda lalle ɗabi'a su da tafiyar su ta alqur'ani ne. Muna iya koma cikin littafin Allah subhanahu wataala, mu shiga cikin suratul Ahzab, gafata malam. Me Allah ya ce cikin aya ta 23? Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila.
ومنهم من ينتظر. Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya ce daga cikin muminai, kaga ba ma kowane muminai ne ba, har cikin muminai ba duka ba, akwai mazaje. Mazaje a nan wurin ana nihin ba wai akasin mata ba, kamar yadda an ce akwai namiji akwai mace. A mazaje wanda suke riko da imani, imani na mai ƙarfi, wanda ba su warware alƙawari.
Na'am.
Saboda haka kenan dan ana iya samu har cikin mata waɗanda su ma suna iya shiga cikin wannan kalmar ta rijal.
Su zaɓi ne a cikin ma muminan, zaɓi ne su.
Yawwa, su zaɓaɓɓi ne a cikin muminan ma an zaɓe su. To wannan ya tabbatar mu cewa Imam Husaini alaihi salam, ya Imam, ka bayyana mu cewa da kai da iyalan gidanka alaihi salam da sahabbanka masu daraja, lalle kun bayyana mu cewa ku kyakkyawan misalin wannan aya na Allah subhanahu wataala.
Da sahabbanka
Ku kyakkyawan misali ne, ku zaɓaɓɓi ne na Allah. Dan kuka zaɓi mutuwa, kuka ce ba ku ganin mutuwa sai wadata. Inni la aral mauta illa sa'adatan. Kuma haka yayi, kuma din sai da ya mutuwai. Wannan ya nuna mu cewa lalle yana daga cikin zaɓaɓɓin muminai. Wadda wagga aya ba kowa ke iya samu ta shafe shi ba, ba kowa ke iya samu ya shiga cikin wannan ayar ba. Faminhum man qada nahbahu. Amma saboda mi ma suka shiga cikin wannan aya? Saboda mine ne ma? Saboda mi? Saboda kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah, sun gaskata abin da suka ɗaukan ma kansu alƙawali a wurin Allah.
Alƙawari.
Saboda wagga ayan munafikai su Allah subhanahu wata'ala lokacin da ya kira su cewa ku kun ce ku mu'minai ne, kun ce ku kun bi Allah subhanahu wata'ala, amma ya aka yi idan aka zo wajen yaƙi kuke gudu? Su yasa a kira su ya ce bai tona masa asiri, ya ce ya ku munafikai. Sai aka kira da sunan sifa ta mu'minai, ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu. Wani wuri ce idza laqitum alladhina kafaru zahfan fala tuwalluhum al-adbar.
Na'am.
Idan kuka haɗu da runduna ta kafirai, to kar ku juya musu baya, ku gudu.
Ku tsaya ku tabbata.
Ku tsaya ku tabbata, tunda ku masu imani, me na tsoro? Ko da an kashe ku, ina za ku tafiya?
Aljanna.
Aljanna za ku. To me na tsoro? Shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa laqad kanu ahadullah min qablu la yuwalluna al-adbar. Sun ɗauki alƙawari tun can, tun baya sun ce ba su yi, amma me suka zo sai suna warwarewa.
Tun baya, tun kafin wannan lokaci
Amma su waɗannan rijal, mazaji irin su Imam Hussein alaihi salam, su sadaqu ma ahadullah alaihi.
Salam.
Shi yasa zaka same su fa minhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda mutuwar shi ta zo ko kuma yayi shahada ne, wa minhum man yantazir.
Wannan abin da suke buri na shahada, daga cikinsu akwai waɗanda sun Akwai kuma waɗanda su kuma wannan suna shine burinsu, amma suna jira.
Har sun riga sun same ta. Suna jira. Kuma mi wa ma baddalu tabdila, ba su canza ba, kamar da wannan suna neman Imam Hussein ya canza, su sun canza. Kuma yanzu ma al'asafi irin mutanen da suke a halin yanzu, su ma suna neman su zama suna goyon bayan wancan, wanda muna kiransu ku yi hankali da yi ma manyan mutane irin Imam Hussein ishkal irin wannan. Zunubin waɗancan zai iya shafar ku, za ku iya zanna akan sirarsu, an kuka mutu cikin wannan, to Allah ya sauke muku. To Imam Hussein alaihi salam ya kasance kyakkyawan misdaƙi da shi da iyalan gidan shi da sahabban shi tsarkakku. Ya zamo idan muka duba cikin littafin Safi, kafata malam, Tafsirin Safi, yana cewa Imam Hussein alaihi salam duk lokacin da sahabban shi, Allah ya ƙara musu daraja, duk lokacin da suka zo za su ta yi fagen daga, Su fafata da su da kafirai, sai sun zo sun ma Imam Hussein alaihi salam sallama, su ce assalamu alaika ya ibn rasulillah, su gaida shi.
Tafsiri.
Sai ya ce alaika salam wa rahmatullah. Ya amsa ma wannan sahabin. Bayan ya amsa mashi sai ya ce muna nan bayanka. Sannan ya karanta wannan min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu. Ga sanan wanda za su ta yanzu da Imam Hussein ya san tabbas za su yi shahada.
Za su shahada ne.
Wa minhum man yantadir, yana nihin da su da kenan yanzu da sauran sahabban da ba su tafi ba. Wannan ayar kamar yadda muka faɗa, shi yasa Imam Hussein alaihi salam ya zan yawan maimaita ta, yana roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da su a cikin wannan falala ɗin, kuma sun samu wannan falala ɗin. Saboda mi? Saboda ba su karɓi razanawa ta duk wani mai ƙoƙarin ya razana su ba. Dama idan muka duba cikin littafin Allah subhanahu wataala, kuma har yau da muna cikin littafin Allah yau, za mu yi ta kawo ayoyi cikin littafin Allah saboda mu ƙara sanin cewa khatin Imam khati ne na Alƙur'ani. Su rayuwarsu rayuwar Alƙur'ani ne. Yau kusan abin da muke son mu ta kawo mai salsalai akan shi. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum madha imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Imam Hussein ya kasance cikin irin mutanen da idan suka zo suka ce musu ai kafirai sun taron muku, wanda su kafirce ma Allah, su kafirce ma littafin Allah, sun taru a kanku.
Ma'ana sun dandazo, sun haɗu.
Sun haɗu, suna nufin su karya ku, suna nufin su kashe ku. Me yake ƙara musu? Imani yake ƙara musu. Fazadahum imanan.
Maimakon ya zama sun raunana.
Sun raunana su jaye. To shi mai imani bai jayewa. Lokacin da zaka bashi tsoro akan maki, a lokacin ke ƙara fahimtar girman Allah a wurin shi, saboda yana ƙara riko da Allah ne subhanahu wataala. Haka ake son mumin, amma fa wanda ya tarbiyyantar da kanshi sosai. In ka ga musiba ta zo ta sa kana nisa ga Allah, to akwai matsala ga rayuwarka. Kai ƙoƙari ka binciki kanka. Wannan shine abin da Imam Hussein alaihi salam yake karantar da mu. Duk lokacin da muka ji wani abu yana neman razana mu, yana neman nisantar da mu da Allah, muka shi kuma muna neman karbuwa akan wannan nisantar, to mu san cewa mun saki khat mai kyau, mun saki siratul mustaqim, hanya madaidaiciya.
hanya, na'am,
Abin da Imam yake koya mu kenan. Zaka roki Allah ne ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai ka samu nutsuwa, ka samu kwanciyar hankali. Ba dama kai ka san abin da kake akan shi, yana kana da haske akan shi, ka san abin da kake yi. Kamar yadda Imam Hussein alayhi salam duk dalilan da yake ta kawo mun gane Imam yana da haske akan tafiyar shi, kuma ya sani cewa haka ne yarda Allah subhanahu wataala, baya jin tsoro.
Ma'ana in dai wannan abin yarda Allah ne, su sun zaɓi su tafi akan shi ko da zai zama shine ƙarshen rayuwa.
Ko da shine ƙarshen su. Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Aka ce ku ce makafirai ku kuna jira gare mu ne, ai ba abin da kuke jira akan mu in banda abu biyu masu kyawu.
Ma'ana nasara ko kuma su shahada,
ko shahada, ko a yi nasara ko a yi shahada. Dama ɗayan biyu ne. Kenan dai mumini shi cikin riba yake. Ma dama yana bisa kan khat mai kyau, hanya mai kyau, to shi riba biyu ne zai samu. In ma ya samu nasara a wannan duniya din, ko kuma ya yi shahada. Kenan dai bai yi asara ba. To shi yasa a nan muna fahimtar in kana bisa hanya mai kyau, shi yasa ake cewa Ashura darussa ne masu yawan gaske, masu faɗin gaske ga fata mana. Ba yiwuwa cikin irin wannan 'yan takaitattun lokaci wanda muke da su. Shi yasa sai ya zama kowane shekaru shekaru ana yi, ana jaddada, ana gaya ma mutane abubuwan da suka faru a cikin wannan tarihin namu, don mutane su ƙara sanin wane ne Imam Husaini ko su wane ne a imma alaihi salam, wanda wai ga su an shi a kullum su ana kashe su ma saboda wannan a'imman, amma ba su barin wannan hanya. Ya kamata mutum ya tambayi kashi, me yasa yanzu miliyoyin mutane ko da ana dasa bamb ko bama bamai don hana ziyara Imam Hussein, sai ka samu kullum miliyoyin mutane karuwa suke yi, kullum dubannan mutane karuwa suke. Me yasa?
Zukatansu suna ɗan fara da zukatan wa'innan a'imma ɗin masu tsarki.
Saboda aikin da yayi ne na Allah ne yayi.
Kamar da ake cewa yanzu in kana son ka kira mutum, ka jawo hankalin mutum, ya zamanto abin da kake kiran shi kai ka imani da shi, kana aikata shi, to a wannan lokacin ya yi tasiri a kanka. Shi wannan tabligi da Imam Hussein alaihi salam ya yi saboda kiyaye addinin kakan shi sallallahu alaihi wa sallam, da ba tsakanin shi da Allah ya yi ba, da yanzu tuni an shahe wannan. Su Hajjaji da suka zo, su Saddam da suka zo, ga sunan shugabanni azzalamai da suka zo, sun zo ne su ma dishe abin da ya faru. Sun yi ta ƙoƙarin haka nan, amma kai kaci ana dahe mutum ɗaya, mutum 10, 100 suna tasowa. Haka nan ne al'amarin yake.
Wannan hasken na Ahlul Bait alaihi salam da ake faɗa da shi, da wannan abin nan hanya ɗin Imam Hussein alaihi salam da take misali al'umma suka riƙe ta, ya zama ana faɗa da su a duk duniya ga baki ɗaya.
Na'am.
Ko mu ce kafircin duniya da gwamnatoci azzalumai da suke faɗa da su, wannan bai hana kuma ita wannan hanya ɗin ta su Imam Hussein da fahimtar su ya zama tana ƙara bayyana, tana ƙara yaɗuwa a cikin faɗin duniya baki ɗaya.
Shine abin da muke gani yanzu, wanda ƙarara muna shaida haka nan. Lokacin da zaka cewa Imam Husaini kana ɓata shi, to lokacin Allah subhanahu wataala ke ƙara bayyana shi. Kai ka ce matsalar shi kaza, sai ka gani mutum ɗari ɗaruruwa sun fahimci ashe wannan hanya wadda Imam Husaini ya ɗauko, ashe mu ya kamata ne mu zanna mu gaida shi, mu gode mishi akan irin wannan aiki da ya mamu. In ba mu gode mishi, mu ya kamata mu yi? Sai mu zo mu yi murna ranar da aka kashe shi. Kai a ɗauka cewa ba ma imami ba ne, wanda imamin ne, a ɗauka cewa muƙaddara ne.
A ce mutum ne wanda ba Imami ba, mumini.
Adi kamar mu. Mumini aka kashe, kuma yana son ya ɗaukaka kalmar Allah ne. Ya dace cikin tarihi, yanzu ba muna riƙe tarihi ba, duk lokacin da wani abu ya faru muna riƙe tarihi, mu ce yau ne irin kaza ya faru, yau ne irin kaza ya faru. Ai yanzu cikin tarihi haka ake. Duk wata waƙiya, duk wata haditha da ta faru, duk wani abin da ya faru, sai kaga an riƙe shi yanzu cikin tarihi, an rubuta cewa abu ya faru. To dan me sai Imam Hussein ne ake ƙoƙarin a nuna kamar ma abin bai faru, ya keɓanci yan Shi'a ne misali, alhali wanga ya game musulmin duniya, ya game mutanen duniya ma gabaki ɗaya. To balantana ma imami ne, kuma ya nuna mu cikin aikin shi lalle shi imami ne, ya nuna mu cikin ayyukan shi.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa wannan imami ne.
Imami ne, ko da ya zanna, ko da an hana shi, ko da an shahadantar da shi, imami dai ne. Wannan wanda suka fito sun bijire ma imamin su ne, shi yasa laifinsa yake da yawa. To kamar da muka gani, Imam bai jin tsoron duk wani wanda zai mai barazana, sawa'un su Yazidawa ne ko waɗanda ma ba su siffanta kansu Yazidawa, suna ƙoƙarin su yi ma Yazidawa aiki ta ƙalƙashi na ta hanyar hana Imam ya fita, suna nuna ma Imam kamar suna so ne gare shi da sauransu. Imam ya nuna musu shi wannan ƙara sa mishi yake yayi riko da Allah subhanahu wataala, saboda ya sani yana son ya kafirce ma dagutai ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa faman yakfur bi taguti wa yu'min billahi, me yayi? Wanda duk ya kafirce ma dawagitai azzalimai, sultan ja'ir, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To wa yu'min billahi, ya riƙe Allah subhanahu wataala, me Allah ya ce?
Faqad istamsaka.
Faqad istamsaka bil urwati al wuthqa la infisama laha.
Laha. Wato lan Ma'ana
Ka gani? wanda take abadi, in abu wanda duk yi haka nan, ka yi watsi da zalimai, ka bushire musu, ka kama Allah, ko da za su kashe ka, kai ne ka kama babbar igiya wadda ba ta katsewa ta musulunci, wadda za ta kai ka ga Allah subhanahu wataala, wadda abadan ba ta katsewa.
Duk abin da ake mawa ana ma rayuwar duniya ne, misali yadda za a yi a rayu da sauransu. To kuma Allah subhanahu ta'ala ai yana magana ne akan cewa can gidan lahira can ne hakikanin rayuwa. Wannan daral akhirati lahiyal hayawan.
Lahiyal
can ne ainihin hakikanin rayuwa.
Sosai, can ne rayuwa take.
Haka Igiyan ba za ta katse ba, wannan igiyan da mutum ya riƙe.
Ƙwarai.
Na'am.
Wannan yake nuna cewa rayuwar wannan wadda muke ganin ta ita ce ma ba rayuwa ba.
Na'am. To Allah gafarta
Ita ce ma ba rayuwa ba, bayan mutuwa ita ce rayuwa.
Na'am, to Allah gafarta malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya ƙwarai da wannan bayanai masu ratsa jiki da kuma wanda ya kamata ya zama al'umma an juyo zuwa gare su domin ya zama mun ɗauki darasi. Muna godiya sosai, Allah gafarta malam. To masu kallon mu masu girma, a nan ne muka zo lokacin tafiya hutu, kuma za mu je idan lokaci ya yi mun dawo sai ya zama mun ɗora daga inda muka tsaya. Fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Karbin wa bala'in ga Husaini cikin yashi. Ranar Ashura shi a mai juyayi. An kashe ɗan manzon Allah Karbala, an zub da jini. An kashe ɗan manzon Allah Karbala, an zub da jini. Ni da sunan sarki Allah wanda ya hanta da jini. Shi ya yi umarni mai kyakkyawan mummuna ya hani. Rabbi ya yi hani a zubar masa da dukkanin rai ko jini. Ma wasu suka karkaɗa kunne suka dinga zubar da jini. Bala'in ga Husaini cikin yashi. Ranar Ashura shi a mai juyayi. Rabbana na ji da ganin su duk suka yi ta zubar da jini. Tun daga kan 'ya'yayan Adam kaji farkon zub da jini. Ƙabila ne ya kashe Habila, Rabbi yana ji yana gani. Gashi yau har kan 'ya'yan manzon mu an shekar da jini. An kashe ɗan manzon Allah Karbala, an zub da jini. Ya Ilahi ka karo yarda gun Muhammad al'arabi, wanda shi ne ka yi zaɓi, al'umma shi ne za mu bi. Sayyidul khalqi manzon Allah kakan Husaini da ni fa nabi. Rabbi sa har ƴaƴayensa wanda ake ta zubar da jini. Bala'in ga Husaini cikin yashi. Ranar Ashura shi a mai juyayi. Ana cikin faduhun jahiliya sai ma'aiki da ya zo ya haska ko fitilar musulunci, dan Amina ya yaya hazo. Sanadin sama aikin Allah, rahamar Allah ta zo, amma a ƙarshe sun yi butulci sun ka dinga zubar da jini. An kashe ɗan manzon Allah.
To masu kallonmu masu girma, barkanmu da dawowa. To masu kallonmu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. To Allah gafarta malam, barkanku da dawowa daga hutu.
Barkanmu ga wata malam.
To malam, za ku iya ɗora mana daga inda kuka tsaya.
Na'am, muna bayani game da masadiq, za mu iya ambato misalsalai wanda suke nuna mu cewa Imam Hussein alaihi salam ya zamo a cikin hanyar shi baki ɗayanta littafin Allah ne yake matsalawa, littafin Allah ne yake aiki da shi. Ɗauko tun daga fitowar shi har zuwa inda ya iso Karbala, a inda ya samu kanshi gaban azzalumai, ya yi ta kiransu kuma da littafin Allah, amma zukatansu sun riga sun ɗinke, sun rihe. Taba Allahu ala qulubihim. Allah ya riga ya liƙe zukatan saboda su suka zaɓi haka nan. Amma imamu ya tabbatar mamu da shi da iyalan gidan shi masu daraja, da shi da sahabban shi masu daraja, sun bayyana mamu, sun nuna mu cewa su kyakkyawan misali ne na irin wannan ayoyin da muke karantawa. Su kyakkyawan misali ne na faɗar Allah subhanahu wata'ala da yake cewa alaysa Allahu bikafin abda, shin Allah bai ishi bawan shi ba akan komai na rayuwar shi? Komai Allah bai ishe shi ba? In dai bawa wannan ya tabbatar da yana da imani, wallahi zai ji Allah subhanahu wata'ala ya isa mashi akan komai, ya wadatar da shi akan komai, ba zai jin tsoron komai ba.
Saboda haka nan Allah ya ci gaba da cewa a cikin wannan aya ɗin, wa yukhawwifunaka bil ladina min duni. Amma mutane su zanki baka tsoro akan wani Allah ba Allah ba. Wa man yudlilillahu fama lahu min had. Dama Allah subhanahu wata'ala ya riga ya faɗi waɗanda Allah ya ɓatar da su, waɗanda da zaɓin su ne, haƙiƙanin abin da zaɓin su ne, su suka zaɓi su ɓace saboda sun zaɓi wannan duniya ne. Kenan yanzu me zai Allah shi gani sai tunda Allah ya ba mu zaɓi, yanzu idan na zaɓi abin da nake so in na ƙwarai ne, to Allah zai taimake ni cikin abu.
Tunda Allah ya gafarta malam, lokacin da Imam Hussein alaihi salam ya rinka musu wa'azi wa'innan wa'inda suka zo tarbashi da sauransu, daga ciki misali in muka kalle Hur, wanda shi ya karɓi wannan wa'azi din, za mu ce a bisa zaɓin shi da ya ga hanya biyu, Allah dai ya ba shi hanya guda biyu, hanyar shari'a da ta ɓata, sai ya ga ta bayyana, hanyar shari'a ta bayyana gare shi, sai ya zama ya kyala wa'innan azzaluman, duk da ya san kashe shi za a yi, ya zo ya kasance tare da Imam Hussein alaihi salam kuma ya shahada.
Har ya shahada.
Wannan yana nuna a bisa zaɓin mutane.
Mutane ne suke zaɓen gaskiya, a bisa kuma zaɓin su ne suke zaɓen ɓanna. Wanda ya zaɓi ɓanna, to mi Allah subhanahu wataala zai mishi? Zai taimake shi akan abin da yake so, tunda Allah shi komai ya wafara, komai ya taimaka, ya yi su ga bayan shi a wannan duniya din. Shi Rahman ne. In ka zaɓa bayan an aiko risala, ana ta maka wa'azi, ana ta maka gargaɗi, duk zai aiko wannan abubuwan da yawa, abubuwa za su zo maka sai ta nuna maka abin da kake bai da kyau, abin da kake bai da kyau, har dai kai ta nacewa, kai ta nacewa, kai ta nacewa, kai dai kana son ka saba mishi. To a wannan lokacin me zai yi? Shikenan zai barka akan batar da kake. Yanzu shikenan komai ya ɗinke naka, tunda ka nuna kai baka san Allah, ba ƙaunar Allah subhanahu wataala, duk wani abu na Allah kai baka san shi. To tunda kai haka nan, shi Allah sai ya tsaya har yanzu dai saboda kana bawan shi, bayan ya ta nuna maka abubuwa hanyoyi daban-daban. To shi yasa wa man yudlilillahu fama lahu min had wa man yahdillahu fama lahu min mudil. Sannan kuma irin su Imam Hussein alaihi salam da shi da sahabban shi da iyalan gidan shi, su kuma wanda ya karɓi irin shari'a zaka same su babu wanda zai batar da su, babu shi. Duk wani mai maganganu ya ta cewa kaza, ya ta cewa kaza, ba za su karɓi magana shi ba, saboda suna a fuskan hanya madaidaiciya. To kenan abu ɓangare biyu ne. In mutum na bisa kan ɓanna, yanzu yana bisa kan ɓanna, ya zaɓi wannan hanya, ko an nemi a shirya da shi sai gani bai zai shiru ba. Shi yasa ake cewa dan kar mu zama daga cikin masu hanya taɓatattu, mu yi ƙoƙari mu zanki gyara kawunan mu, mu ɗauki Alƙur'ani ya zama aikin mu kullum, muna aikata abin da ke cikin littafin Allah. A wani lokacin duk gaskiya idan ta zo za mu karɓe ta ne.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya Imam Hussein a matsayin shine ma'auni, tunda yana cewa innal Husaina misbahul huda, misbahul huda wa Na'am.
abin da duk muke son mu kai a gare shi. Duk daga cikin hadarwaye wanda suke ƙara aka mu cewa lalle shi hasken shari'a ne. Dama abin da muke son mu kai gare shi, saboda wanda ya zamanto tafiyar shi komi nashi, ɗabi'a shi gaba ɗaya Alƙur'ani ne. Menene shi? Hasken shari'a ne shi.
Shari'a.
Daman wannan wata baiwa ce Allah ya ba musulmi, ko mu ce ba duniya, kamar da shi sama muke mata ta'aziyya ga dukkanin duniya gabaki ɗaya. Wannan wata baiwa ce. Sai Allah ke cewa alaysa Allahu bi azizin dhintiqam a ƙarshen wannan ayoyi guda biyu, aya ta 36 37 cikin suratul Zumar, sai ke cewa ashe Allah bai isa ya zamo mabuwayi ba, wanda kuma amma abocin intiƙami, wanda duk ya taɓa bawan shi to ba zai ƙyale shi ba. Ka yi ƙoƙari ka zama bawa na Allah subhanahu wata'ala, to ana taɓa ka Allah subhanahu wata'ala ba zai ƙyale ba. Kamar da Imam Husaini bayan duk wannan waƙiya ta Ashura, abubuwa duk ai ya zo ya rikice masa su, hatta waɗanda aka yi ma alƙawali irin su garin Rai da sauransu, aka musu alƙawali.
Su Umar bin Sa'ad.
Yawa, su Umar bin Sa'ad an mushi alƙawalin garin Rai, za a bashi wannan garin ya yi shugabanci a ciki. Me ya faru da shi? Har duniya ba su kai gare ta ba, suka zo suka mutu ba da jimawa bayan Imam Hussein alaihi salam. Kaga sun rasa duniya, sun rasa lahirai. Wasu daga cikinsu shekara 3 da wani abu, wasu ma tun shekara 1, shekara 2, shekara, har Yazid bai wuce shekara 4 ba. To Imam Hussein alaihi salam, ya imamana, ka nuna mamu kai jikan ma'aiki ne sallallahu alaihi wa sallam, da kai da iyalan gidanka kun nuna mu Da kai da sahabbanka alaihi salam kun nuna mamu cewa ku ne waɗanda kuka zamo kyakkyawan misali na ayar da take cewa alladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Kun kira al'umma iya ƙoƙarinku su ji abin da kuke faɗa. Kun yi amr bil ma'ruf da nahyi anil munkar. Kun yi umarni da aiki kyakkyawan aiki, kun yi hani da ayi mummunan aiki. Kuma ba ku jin tsoron kowa. Babu ɗan adam ɗin da zai shiga gaban ku ji tsoron shi game da al'amarin Allah subhanahu wataala. Saboda haka nan ku kyakkyawan misali ne a cikin wannan ayar. Wala yakhshawna ahadan illa Allah. Ba su jin tsoron kowa sai Allah subhanahu wataala. Daman Allah wa kafa billahi hasiba. Allah subhanahu wataala ya isa ya zama mai hisabi, mai muraƙabar ayyukan mutane, ya isa. Kuma yana muraƙabar duk wanda suke aiki na ƙwarai. Su wane ne ya sani, su waye suka bi Allah subhanahu wataala hakikanin bi, suka yi irin koyi da Imam Hussein alaihi salam. Su waye kuma suka zaɓi irin hanyoyin Umar bin Sa'ad, su Yazidu da sauransu. Su waye suka zaɓi wannan hanyoyin? Allah subhanahu wataala yana ganin masu taimaka ma addini shi, kamar yadda ya zama daman yana ganin dukkanin komai, ya san duk abin da ke cikin zukatan mutane. Shi yasa muke ganin irin wannan ayoyin da muke karantawa suna ƙara tabbatar mu da cewa su wane ne Imam Hussein, su wane ne a'imma alaihi salam, su wane ne su. Dan idan muka lalaba irin ga ayoyin sai mu rasa su waye masadiq.
Masadiq na wa'annan
Amma sai muka gani ga sanan su ne suka ba da wannan masadiq din. Wallazina ijtanabu at-taghut an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra. To wannan duk ayoyi ne wanda muke gani akwai ayoyi muna da su daban-daban wanda suna nuna mu cewa su wane ne a'imma alaihi salam, ko wane Imam Hussein wanda ya ba da jinin shi dan ya raya mu wannan ayoyin, ya nuna mu cewa wannan ayoyin ana iya kaiwa gare su. Dan da dama ayoyin muna ganin su kamar ba za mu iya kai gare su ba. Gashi lalle hakikanin ko da ke gani muke wani lokacin muna da imani mun kai mu zama irin misalsalai na wanga ayoyin wanda sai dai mu yi kwaɗayi. Allah ba zai iya murwa haka nan ba, amma fiyayyen misalai su ne irin su Imam Hussein alaihi salam, su ne su a'imma alaihi salam. Wannan a taƙaice abin da za mu ishara game da abin da ya shahi ayoyi wanda suke nuna mamu cewa Imam Hussein alaihi salam da shi da iyalan gidan shi da sahabban shi sun zama kyakkyawan misali a cikin Alkur'ani, sun zama rayuwarsu khuluquhum Alqur'an, ɗabi'arsu da komi nasu Alkur'ani ne. Shi yasa suka iya daurewa da ruwa da azaba da aka hana ruwa, aka hana su, aka azabtar da su. Ya zamanto kawai daga mashi sai takobi sai menene kawai shine sakamakon da aka ba su. Alhali Allah subhanahu wataala ya ce a so su, illal mawaddata fil qurba, ya ce a so su ha, amma aka yi musu haka nan. Har ka samu wai ana iya samu cikin al'ummar annabi ma wanda zai ganin cewa Imam Hussein kuskure ne yayi.
Subhanallah.
Ko ma mi yayi, ko ma mi yayi, ka ɗauka cewa zai yi kuskure, ko ma mi ya cancanci a kashe shi ne. Duk wannan irin ruwayoyi da abubuwa da ayoyi da makaranta daga Imam Hussein, hudubobin da makaranta nashi, duk bai isa mu fahimci cewa wani ne ke kan bisa hanya ta ƙwarai ba. Wani ya isa mu fahimci haka nan, tunda mu masu hankali ne. Kar mu yarda wasu wanda suna son dai su soki, tunda asalin abin ana son a soki mazhabi ne na tashayyu, na Shi'a, na Ahlul Bait. Shi yasa sai a ce to imaman su ma suna da kuskure. Kamar yadda muka san wanda ke son ya soki musulunci me zai fara ne tun daga annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka nan wanda suke son su soki mazhabi na Shi'a, sai gani suna suka a imam, sun kice ai imam ma kaza ya kuskure, kowa ce suke ya kuskure.
Su ba wasu mutane ba ne masu wani darajar da za a ce an yi riko da su ba za a ɓace ba.
Sun kinna mutane irin haka suke. Kenan wanda ya riƙe su ma ba wai ya riƙe manyan mutane ba ne. Alhali mun ji irin darajoji nasu, irin fahimta ta littafin Allah da suka yi, tunda ruziqu, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ruziqu fahmi, muna maimaita mutane wannan hadisi mai daraja, wa ilmi, sun san littafin Allah iya sani yadda baka zato, gafata malam. Saboda su ba mu samu wanda ya karantar da su ba.
Yanda manzon Allah ke cewa kar ku sanar da su, sun fi ku sani, kar ku shiga gaban su.
Za ku halaka, kar ku tsaya a baya can baya ba ku biyo su ba, nan ma za ku halaka.
Ai shine imamancin. In ka yarda shi imami ne, to ka tsaya bayan shi, duk abin da ya faɗa ka ce na'am, ka ce sam'an wa ta'atan, biyayya kawai, saboda imami ne, ba ya kuskure. Su wanga sahabban wa saboda sun san ba ya kuskure, sahabban nan hatta dama ya ba su cikin dare, ya ce kun ga yau daren Ashura, ku riƙi wanga dare ɗin, wanga duhun, wani makamin ku, ku iya tafiyar ku, na yafe ma kowa daga cikin ku, ba ni ganin laifin kowa daga cikin ku. Amma suka ce ina, mu da muka san kai imami ne, mu da muka san kai imami ne, duk abin da kake kanshi akan gaskiya ne, ai ko ma za a kashe mu. Wasu da wani daga cikin su ce kai ko da za a kashe ni a rayar da ni, kuma a kashe ni, a ƙona ni, a watsa abin gaɗina, kuma a sake rayar da ni, a sake kashe ni, a ƙonar da ni. Ya ce kai ba zan barka ba.
Ko da za a yi mai wannan kaman adadi 70 haka.
70 ko 1000, kamar da yake faɗa da kanshi shi sahabin yake ce ko da za a mun haka nan so 1000, ba zan bar biyayya gare ka ba, ba zan bar ba da raina saboda kai ba ya imam. Wannan su ne ainihin imam wanda suka yarda cewa lalle a imma ne, sun yarda da faɗar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da suke cewa, da yake cewa Alhassanu wal Husain imaman qama aw qa'ada. A imma ne, sun zannu akan imamancin ko ba su zannu ba aka hana su. To wannan yana nuna cewa akwai waɗanda suka fahimci wannan khat ɗin, kamar yadda mu ma alhamdulillah muka fahimci wannan hanyar, kuma muke kiran mutane yan uwan su fahimci irin wanga kira da Imam Hussein yayi a irin wannan lokuta. Yana son ya ga cewa mun dawo mun bi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam hakikanin bi, mun zama muna iya ba da rayukanmu saboda addini. Kada mu zama idan addini ya ce ku zo ku ba da rayukanku, ba za mu iya bayarwa ba. Muna iya bayar da dukiyarmu, wasu na iyawa. Alhali Allah da ya tashi ba ce dukiya kaɗai ba. Inna Allah ashtara minal mu'minina, me ya ce? Sai ya fara cewa ma anfusahum. Sai da ya fara faɗin ma rayukansu, ya fara cewa ya yi kasuwanci tsakanin muminai, ya sayi miye da farko ya fara saya a wurinsu don yana son zai ba su aljanna, zai ba su yarda tashi, zai ba su jin daɗi na lahira wanda shine mai ɗorewa, wanda bai da ƙarshe. Zai ba su wannan. Me za su ba shi a madadin wannan?
Kawukansu.
Za su ba shi anfusahum, rayukansu. Rayuka ma ya fara faɗi. Wa amwalahum, da dukiyoyinsu, bi anna lahum aljanna. Su zai ba su mi? Aljanna. Haka ake so mutum ya zama, kana iya ba da ranka kuma kana iya ba da dukiyarka. Ba kawai ka zama kana iya ba da dukiya ba amma baka iya ba da ranka. Wanda da sauranka kenan baka tabbatar da kana iya kasuwanci da Allah subhanahu wataala, baka tabbatar da cewa kai lalle mabiyi ne na Allah subhanahu wataala. Wanda shi ne Imam Hussein alaihi salam yake son ya karantar da mu, ya nuna mana lalle shi ya yi kasuwanci da Allah subhanahu wataala. Kuma ya saboda mi? Saboda shi ne fiyayyen wanda ake iya kasuwanci. Me kasuwanci da muke ni ba irin kasuwanci mu ɗauka irin harkar kasuwa na abubuwa wanda suke tafe, abubuwan da ba su kai ba su kawo na da Wanda ba su da kima.
wanda ba su da kima.
Dama da an ce kasuwanci mutane su ɗauka cewa wani abu. Nan ana nufin za ka sayi wani abu a wurin Allah, ita ce aljanna da gafara shi da yardar shi. Da an ce aljanna duka ta game. To shi me za ka bashi?
Ya ka ba da rayukanka.
To ga abin da yake so, ka ba da ranka, ka ba da dukiyarka. In lokacin ba da dukiya yi, ka ba da dukiya. In kuma lokacin da ake buƙatar ka ba da ranka, to ka ba da ranka. Shine ka nuna kana cewa kana tare da Allah subhanahu wataala. Yanzu ga wata malam, kan wannan tafiya da muka yi mun fahimci su wane ne na ɗaya a mu.
Suwaye kuma masadig na wa'innan ayoyin da ake ta kawo a
Ayoyin da muka kawo, su wane ne wanda suke a yanzu idan kai tambaya ka ce cikin musulmi su wane ne ke akan daidai, in kana neman ka san su waye suke akan daidai,
dogaro da Nassosi.
Mun bar amsa gare ka. Mai bin mu wanda yake wanda zan kibi mutum farkon darussa da muke yi yanzu ya san amsa, ya san su wane ne suke tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
sallallahu
Su wane ne ya sani yanzu, ya fahimta, ya rage mishi yanzu kar ya kalli wasu abubuwa da suke kewaye da shi, kada ya kalli cewa ko malaman garin su ga abin da suke cewa, kada ya kalli cewa ga 'yan gidansu ko ga mutanen unguwarsu ko ga wani al'amari dai wani sharaɗi, kai ya kalli wannan.
Ko haka muka taso muna yi tun iyayenmu da kakanni, ba za mu canza ba daga abin da muke
Yauwa, ya ce haka muka taso. Yauwa, yau wani ga wani abu can sabo yanzu ya zo ya ɗauka cewa wai wannan abin da ake faɗa mishi yanzu wai sabo ne, wa iyadu billah.
Gashi kuma nasosin sun daɗe shekaru dubunnai.
Shekaru, wai ce shi yanzu sabo ne ya zo mishi, kamar da ake ganin cewa shi an cin ma a ina ne yake, nahiyar Iran, Iraki, Lebanon, shikenan can wajejen dai, tunda baya Afirka kenan wani abu ne wanda ba gaskiya ba ne, yanzu ne ya fara zuwa Afirka. Da gaskiya ne, me yasa tun da daɗewa bai zo Afirka ba? Ka ji wata shubha, ka ji wani tunani wanda gajeren tunani wanda bai kamata ma a kawo shi a ma'auni ba a aza. Wannan bai kamata mu kawo shi ba.
Daɗewa ba shi ba ne dalili akan.
Ba shi ba ne.
Ana maganin nassi ne, ina ne haƙiƙanin hujja take da dalilai na gaskiya.
Ko shigowar ma. Yawwa, shigowar ma. Rashin shigowa yanzu musulunci akwai har yanzu wurin da bai tai ba. Musulunci a yanzu magana da muke akwai har yanzu wasu garuruwa wanda musulunci bai shiga ba, har yanzu ba su labarin musulunci. To rashin shiga shi
ba zai zama shine cewa ba gaskiya ba kenan.
ba Gaskiya ba ne wannan, ba wannan wata magana ce daban. Mu tunda yanzu ai dan uwana da yake kallo na da saurari na ya san cewa musulunci ita ce gaskiya ko shine gaskiya, shine addini wanda Allah subhanahu wataala ya yarda shi ko.
Shine,
To inna dina, kamar da Allah subhanahu wataala, inna dina inda Allah al-islam, ko mun yarda cewa shine addinin musulunci kuma shine na gaskiya, sallama wannan. Amma rashin shiga shi wani wuri yanzu zai aibata shi a ce to addinin musulunci yanzu ya samu matsala, ba gaskiya ba ne. To haka nan wannan fahimta din wadda ta jima da ɗaɗɗa ce cikin littattafai na tarihi, ga suna abubuwan da suka faru ne, sai dai mu ba a bari suka shige mu ba.
Saboda siyasa da kuma misali yadda aka harrafa, misali aka jirkita abubuwa, kamar yadda kuka yi ta kawo mana gafata malam tun farkon zama ɗin nan, yadda aka caccanza abubuwa, kuma an yi amfani da ƙarfin mulki a kai da kuɗi da alƙaluma aka caccanza abubuwa ta yadda abun ba zai je ga al'umma ba.
Yawwa, sai zaman mu ai musulunci ma zai je mu wani ɓangare ke zama ba gani lokacin da musulunci ya shiga cikin Afirka akwai yanzu me yasa ɓangaren mazhabi na Malikiya ya fi ƙarfi a wajejen mu? Saboda wanda suka tai su karantar da mu, tunda ai asalin abin daga ina ne? Daga Makka, Madina, daga nan ne musulunci ya watsu. Daga nan ne, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karantar da sahaban shi ya ba su umarni su watsu su karantar da musulunci. To duk wanda suka watsu, wanda suka tai nahiyan mu, sun kai mu wannan mazhabin ne. To wanda suka kai wannan mazhabin shi ke nuna cewa wannan mazhabin shi kaɗai ne gaskiya, ko shi kaɗai ne ya kamata a bi, ko shi ne ma gaskiya. Wanda kuma su wani mazhabi ne zai mashi irin Shafi'iyya, shi kenan su ce shi ne gaskiya, wanda duk ba haka nan ba kawai shi ƙarya ne. Ba haka ne ba. Yanzu dai a yau lokaci ya yi ne tun da Allah subhanahu wata'ala ya hore musulmi suna da damar su yada addininsu, suna zanna a wuri mai nisa, mai nisan gaske, amma saƙonsu zai iya isa can inda ma ba za su iya taya wurin ba. Kenan yanzu irin wannan dama da musulmi suka samu, ba yiwuwa ne musulmi ya ce abu bai ishe shi ba, bai isa zuwa gare shi ba. Yanzu shi an ci ko kuma mu ce mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam ya shiga, ya isa har wuraren da bai kamata ma a yi tsammanin ya isa, amma har ya kai. Tana yi mu muna tsammanin bai kamata ya isa ba, irin wurare wanda ba ma addini dame su ba, musulunci ma bai je musu ba. Ko da yake muna son haka ne, muna son addini ya isa ya zuwa gare su, su karɓi addinin musulunci kuma su karɓi shi'anci.
To na'am, to Allah gafarta malam, muna godiya sosai. Da yake lokacin tafiya hutu yayi, za mu je hutu. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara yalwata ƙirjinku ya kuma yawaita mana irinku a tsakanin al'umma domin isar da saƙon Ahlul Bait alaihi salam. Kuma muna roƙon Allah ya yarda da mu a matsayin khadiman su Imam Hussein alaihi salam.
Amin ya rabbal.
Muna godiya sosai, Allah ya gafarta mana. To masu kallon mu masu girma, a nan ne za mu tafi hutu. Idan mun dawo sai ya zama mun ɗora daga inda muka tsaya. Fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Shirye-shiryen Alwilaya TV Hausa a watan Muharram mai alfarma. Me ya faru da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bayan ya yi wafati? Wane irin kisan gilla aka yi wa iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a Karbala ranar Ashura? Wace irin gudunmuwa mata, matasa da yara suka bayar a Ashura?
Saboda jin amsoshin waɗannan tambayoyi da ma wasu daban, Alwilaya TV Hausa ta tanadar muku shirye-shirye kala-kala tare da malamai daban-daban tun daga farkon wannan wata na Muharram. Shirye-shiryen za su zo muku kamar haka.
والرماح على حسين الشهيد، سلوا سيوف والرماح على حسين الشهيد، سلوا سيوف والرماح.
Zaman juyayin Ashura na Sayyid Zakzaki Hafizahullah. Wannan shiri zai riƙa zo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 9 na safe. Za a maimaita ƙarfe 5 na yamma.
سيدي عمره خسارة.
Hasken Shiriya. Shirin Hasken Shiriya zai riƙa zo muku kai tsaye a kowace rana banda Asabar da misalin ƙarfe 10:30 na safe. Za a maimaita ƙarfe 6:30 na yamma da kuma ƙarfe 2:30 na dare. Jikan Annabi. Shirin Jikan Annabi zai riƙa zo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 8:30 na safe, za a maimaita ƙarfe 4:30 na yamma.
Ba za mu taɓa karɓar abin da muka bai wa Allah ba.
Gudunmuwar Mata a Ashura. Shirin Gudunmuwar Mata a Ashura zai riƙa zo muku a ranakun Asabar, Litinin, Laraba da kuma Juma'a. Da misalin ƙarfe 12 na rana, za a maimaita ƙarfe 8 na dare da kuma ƙarfe 4 na asuba. Matasan Ashura. Shirin Matasan Ashura zai riƙa zo muku a ranakun Lahadi, Talata da kuma Alhamis. Da misalin ƙarfe 12 na rana, za a maimaita ƙarfe 8 na dare da kuma ƙarfe 4 na asuba. Ƙamshin Aljanna. Shirin Ƙamshin Aljanna zai riƙa zo muku a kowace rana, lokaci ƙarfe 2 na rana, za a maimaita ƙarfe 8:30 na dare da kuma ƙarfe 6 na safe.
To masu kallonmu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu. Kuma yanzu wannan lokaci ne naku na masu kallonmu masu girma wanda za ku iya kira domin ku bayar da gudunmoyinku ko kuma tambaya. Malam yana tare da mu kuma yana sauraron ku, zai amsa tambayoyinku insha Allah. Sannan za mu karanta saƙonanku daidai yadda lokaci ya bayar. Na'am. To saƙon da muke da shi yanzu shine wanda ke cewa ni Haruna Kuta na yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam 22,000. To Allah ya saka da alkhairi, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake ta yi domin kamun kafa da shi cewa Allah subhanahu ta'ala ya ba Sheikh Zakzaki lafiya. To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To sai kuma saƙon da yake gabanmu wanda ke cewa, wanda yake magana akan cewa a'zamallahu ujurana bi musabina bil Husaini alaihi salam waja'alana wa iyyakum min at-talibina bi tha'rihi. Na'am, to wannan saƙo ne na ta'aziyya, muna godiya sosai, muna godiya ƙwarai. Sai kuma saƙon da yake gabanmu shine akwai saƙon da yake cewa assalamu alwilaya, Allah ya ƙara hazaƙa daga Adamu Fadar Mada Bauchi. To Allah ya karɓa, muna godiya sosai Malam Adamu, muna godiya ƙwarai. To Ok, to muna tare da Malam Ibrahim Muktar. Salamu alaikum, Malam Ibrahim Muktar, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Ibrahim Muktar, barka da zuwa.
Malam Muhammad.
Na'am, barka da zuwa.
Barka da ƙoƙari, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To ya kuma juyayin mu, ya yanayi?
To alhamdulillah, muna ma Allah godiya.
To Allah ya saka da alheri. Ina ma babban bakon mu fatan alheri, Allah ya saka masa da alkhairi.
To ilahi, malam yana
tsawon lokaci da ya ɗauka yana jawabi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ɗauki tsawon lokuta yana ba da gudunmuwansa. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
To amin, amin.
Na kira ne ni ma in nemo addu'o'i daga mu nemo addu'o'i daga gare ku. Saboda ko ba ko mu ma yanzu haka muna cikin halin da Yazidawa na wannan nahiya na wannan zamanin yanzu haka sun fito, duk da rashin tsaro da ake samu a wurare da yawa haka a ƙasan. Amma yanzu haka sun zo wurin motoci 9 yanzu haka cikin garin Zaria, suna zagayawa da manyan makamai, suna kewayawa, suna ba mutane tsoro. Don haka suna tunanin cewa ko mun fito ne yau domin su zo su yi abin da suke so su yi a kan. Amma kuma mun dogara da Allah ne. Man ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbu, inna Allah balighu amra. Lallai gaskiyan magana cewa al'umma su yi shaida, yanzu ba wannan abin ake buƙata a cikin garin Zaria ba. Da yawa ma sun zo wucewa, mutane abin da suke cewa su je dajin Birnin Gwari ne ko kuma su je hanyar Abuja, can ne ake neman irin su. Amma abin da yake faruwa, ko ba komai, sun zo gurin raunana wanda ba su da makamai, ba su da abin nan, suna neman su aiwatar da abin da Yazidi ya aiwatar akan Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Idan haka mun dogara da Allah, Allah kuma zai ba mu nasara kuma da kariya. Na gode da wannan dama da na samu. Ibrahim daga Najeriya.
To malam, muna godiya sosai, kuma Allah subhanahu ta'ala ya bayar da kariya daga gare shi. Allah ya dafa ya kuma bayar da kariya albarkan Imam Husaini alaihi salam. To sai saƙon Ɗanladi Nasara wanda ke cewa, ok, to salamu alaikum, Malam Usman Yabo, barka da zuwa.
Wa alaikum salam, malam, ya aiki, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya juyayen mu kuma?
Muna ma Allah godiya.
To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gaggauta ɗauka mana fansa.
To ilahi.
Waɗanda kuma suke zatar masoya iyalan gidan manzon Allah na baya da na yanzu, Allah ya haɗa su da waɗanda suka zanga da Imam Hussein, musu hukunci ɗaya.
To amin ya
Sannan gare mu 'yan uwa, yana da kyau mu fahimci cewa dama haka hanyar take. Sannan bayan da za a yi masoyan Allah, masoyan iyalan gidan manzon Allah ya taba a samu wanda yake makiyan Allah da manzon Allah yana son sa. Sannan kuma ita wannan gwamnati abin da take ba bako ba ne. Tun farkon zuwan ta akwai wanda mai ba Buhari shawarar.
Na muna jinka, muna jinka, ci gaba da magana.
Ke yi kenan. Tunda ana da gwamnatin ma'awiyanci, don haka dole Aliya Husainawa mu tsayu akan jarabawa da za ta zo, mu roƙi ga Allah, Allah ya ba mu kariya da lakum, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙarasa hasken gidan manzon Allah a cikin zakatan.
To amin ya rabbi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Muna godiya sosai, muna godiya Malam Usman Yabo, muna godiya ƙwarai. To saƙon Ɗanladi Nasarawan da ke cewa salam, bindiga ba ta isa ta raba mu da Malam Zaki Balabai ya Hussein Free Zakzaki. To muna godiya sosai, na'am. Sai kuma saƙon da yake gabanmu, saƙon da yake cewa, to shukuran, wannan saƙo ne na godiya da aka tura mai da saƙo. To da yake a saƙuna ɗin sun ɗan yanke kafin ya zama mun samu mai kira, za mu koma zuwa ga malam domin ya karanta mana wani sashi na nasosi wanda suke magana akan shi wannan maudu'i da muke magana akan shi. To ala gafarta malam, kafin mu sami mai kira, ko akwai abin da za ku karanta mana?
Na'am, saboda mu yi amfani da waga damar da muka samu kafin yan uwa su fara kira kuma ko su ci gaba da kira. Muna iya leƙa cikin littafin Sharhu Nahjul Balagha na Ibn Abil Hadid, wanda ga bangon littafin, bangon gashi, farkon bangon shi Sai bango na biyu shine Sharhu Nahjul Balagha li Ibn Abil Hadid, wanda ya haƙaƙa wannan littafin Muhammad Abul Fadl Ibrahim, juz'i na 11. Abinda muke son mu karanta a cikin wannan littafin shine yanayin da Ahlul Bait alaihi salam suka samu kansu, ɗauko tun daga Imamu Ali alaihi salam bayan wucewar ma'aiki har zuwa a'imma, musamman Imamul Baqir, shi da shi ne ke bayyana mamu yanayin da su wannan a'imma namu suke ciki, wanda lalle ya kamata ya zama abin kuka ne, abin tausayawa ga su a'immanmu ne yadda suka samu kansu. Alhali su ya kamata a ce su ne a'imma wanda za a bi, a girmama su ne, a ƙaddara matsayinsu ne, kamar yadda Allah yake cewa a so so illal mawaddata fil qurba. Amma me aka yi a cikin wannan littafin? Ga abin da za mu karanta wanda Imam Bakir alaihi salam yana sifanta mu yanayin da Ahlul Bait alaihi salam suka samu kansu, yadda suka yi suka haɗu da zalunci wanda bai kamata ba a ce masoya addinin musulunci su ma jikokin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan aikin ba. Dan saboda ya zamanto wannan rana ta Ashura ta zama mu lalle rana ta makoki, mu san abin da ya faru cikin irin wannan a'imma namu. Waruya anna Aba Ja'farin, wato Muhammad bin Ali al-Baqir alaihi salam, an samu da gare shi na cewa qala li ba'd ashabihi, ya kasance yana faɗa ga wasu daga cikin sahabban shi, ya fulan, yake kiran wani daga ciki, yake ce malaqina min zulmi quraishin iyana, yake gaya mishi abin da muka haɗu da shi na daga zaluncin Quraishawa, wa tadahuruhum alaina, ko wa tadahurihim alaina, tunda ya kawo da min zulmi Quraish, wa tadahurihim alaina, yake cewa da irin yadda suka zanki fitowa akan mu, wa ma laqiya shi'atuna wa muhibbuna minan nas, da kuma abin da ba ma mu kaɗai ba, da shi'anmu da masu so gare mu na daga mutane, abin da suka haɗu da shi. Alhali inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wake magana da cikin wannan magana? Imam Baqir yake gaya mamu, yake cewa alhali manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qubida wa qad akhbara anna awla an-nas bin nas. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an karɓi rayuwar shi, amma sai da ya bayar da labarin cewa wanda suka fi dacewa na daga cikin mutane, suka fi dacewa su zama su ne jagororin mutane ga mutane, su wane ne? A imma alaihi salam. Kina qad akhbara anna awla nas bin nas, mu ne muka fi dacewa da jagorantar mutane. Amma mi fatamala'at alaina Quraish, sai suka haɗu, tamala'at yani ijtama'at alaina Quraish, sai suka haɗu akan a'imma alaihi salam. Fatamala'at alaina Quraishun hatta akhrajat al-amra an ma'adani, har sai da suka fitar da al'amari daga ina? Daga asalin shi, daga markazin shi, daga inda yake. Suka fitar da shi daga ma'ana suka fitar da ita wannan khilafanci, shugabanci, daga wurin da Allah subhanahu wataala ya aza shi. Wanda cikin darussa na gaba, in Allah subhanahu wataala ya ba mu iko, za mu zo da bayanin cewa hatta irin Sahihul Bukhari ya bayyana mu lokacin da aka yi ƙoƙarin yunƙurin a cizge abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake son ya bari, yana akan shi hida ta rashin lafiya.
Na'am, to afwan malam, muna tare da wani akan layi. Na'am, assalamu alaikum Malam Sani Ma'azu, barka da zuwa.
Alaikum salam Malam Muhammad.
Na'am, barka da zuwa.
Ya jama'a, ya haƙuri, ya juyayi?
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah.
Alhamdulillah, da na kira ne gaisuwa sakamakon yau ba mu da wuta, abin da aka tattauna ba.
To bayani ne dai akan abin da ya shafi Imam Hussein alaihi salam.
Allah ya tabbatar da mu, Allah ya ba mu Allah ya raya zakatan mu.
To ilahi. Ilahi wa rabbi.
Allah ya girmama ladan yan uwa, Allah ya ba mu lafiya. Allah ya ba mu zuciya da dakewa.
Ilahi wa rabbi.
Muna godiya sosai, a gaida Malam Muhammad, a gaida kowa da kowa.
To malam yana jin ku, yana ansawa. Mu ma muna godiya sosai, muna godiya da yawan kira da ake ana bayar da gudunmawa, muna godiya ƙwarai. Na'am, to ala gafarta malam.
To kun ji abin da yake faruwa kenan, wanda hatta zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za mu yi ishara akan shi gobe ma in Allah yarda. Gobe ne wannan darasi namu zai zo bi idhnillah kenan, sai a bibiyin mu ji abin da ya faru na hanyar amshi Abin da yake haƙƙi ne na Ahlul Bait alaihi salam, amma aka amshe shi. Kenan kaga an amshe shi daga inda yake, daga asalin shi. Wahtajjat ala al-ansar, su Quraysh da suka zo me suka yi lokacin Saqifa da suka zo? Sai suka kawo hujja akan cewa su ne suka fi kusanci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Suka kafa ma ansar hujja.
Suka kafa ma ansar hujja bi haqqina wa hujjatina. Thumma tadawalatha Quraysh. To sai Quraysh ta ɗauki wannan abin khilafancin, tana sa ta hannun wannan, ta sa hannun wannan, ta sa hannun wannan, haka yadda take so. Wahidun ba'da wahid, hakanan khilafanci ya zanki shiga hannunsu, hannun wannan bayan hannun wannan.
To malam, muna tare da wani akan layi. Na amsa alaikum, Malam Muhammad Sa'ad, barka da zuwa.
Muna ƙara taya 'yan uwanmu juyayi akan shahada Imam Hussein.
Na'am.
Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama akan 'yan uwanmu, kamar sanarwar da ainihin IG na 'yan sanda na Najeriya yake yi akan haramta Shi'a.
Na'am.
To zan yi amfani da wannan in kira ga 'yan uwanmu cewa to wannan shine tamkar abun da ya faru da sahabbai Hussein a ranar da yanzu, kamar yanzu da nake sauraron malam yana jawabi dangane da lokacin da Imam Hussein ya ba su 'yan uwa da abun nan 'yan uwa sahabbansa cewa su yi amfani da wannan dare.
Na'am.
To kuma suka jajirce. To mu ma muna kira ga 'yan uwa, Allah ta'ala ya ba mu ikon jajirce duk tsanani da wahala, ba mu tare da sayyidi.
To ilahi ya rabbi.
Sannan kuma shi wannan hanyar kenan insha Allah.
Na'am.
Idan dan uwa yake tunanin kamar zai iya barin wani harka akan wannan sanarwa cewa umarnin da aka kama dukkan yan uwa da sauransu, to ya sani cewa da maƙota da ko mutanen gari da kowa da kowa san cewa shi a ne ba zai tsira da barin sai da zai yi ba.
Na'am.
Allah ta'ala ba mu sabati da ikhlasi, ba mu tare da masu duniya. Allah.
To ilahi, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, to akramakumullah.
To Qurayshawa sai suka zama suna amfani da wannan dama da suka samu, suka mai da khilafanci tsakanin suna juyi, suna ba da Imam Baqir yake faɗa. Hatta raja'at ilaina, amma sai khilafancin ya komo zuwa gare mu, ya shigo ga hannun wa? Imamu Ali alaihi salam.
Na'am.
Amma me suka yi? Fa nakathat bai'atana, sai suka warware alƙawarin da suka yi, tare da cewa su suka kira Imamu Ali suka ce yanzu lalle kai muke ganin ka cancanci wannan makami. Suka mishi bai'a ba tare da cewa ya kira su ba akan wannan, tunda ya yi ta musu magana lokacin da yake da haƙƙi akan wannan, suka yi watsi da shi tun farko, tun lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Dama ma'aiki ya ce shine jagora bayan su. Ya fito ce musu ashe duk ba ku ji wannan abubuwa, maganganun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kaina ba? Suka yi watsi da wannan. Sai bayan da suka ga yanzu babu wata makoma sai imam, sai suka ce yanzu shi suke so. Amma me suka yi kuma? Suka warware alƙawali. Fa nakathat bai'atana, in ji Imam Bakir, sai suka warware alƙawalin da suka ɗauka, bai'ar da suka yi mamu. Wa nasabatil harbu alaina, suka tsaida yaƙi akan mu ko gare mu, suka zo suka yaƙe mu. Walam yazal sahibul amri fi su'udin ka'ud, yake cewa shi wannan mai al'amarin wanda yake shine Imamu Ali alaihi salam, sai ya zamanto a cikin tsanani. Su'ud nan wurin ma'ana tsananta.
Na'am.
Da kuma ka'ud shi ma duk tsanani. Ya zamanto al'amarin shi ya yi mashi tsanani, tunda Mu'awiya a wancan ɓangaren yana ƙoƙarin takura mishi, kamar yadda muka abin nan muka yi ishara cewa hatta ya amfani da dama da ke gare shi yana kashe bayan Allah dan dai ya ce ai zamanin ko kuma khilafancin Imamu Ali alaihi salam ne, a lokacin shi ne ake kashe wannan bayan na Allah. Hatta qutila, har lokacin da suka kashe shi Imamu Ali alaihi salam, ba su ƙyale shi ba, su kashe shi da zalunci. Fa buyi al-hasanu ibnuhu, da mabni lil majhul kenan, dole zan fa buyi al-hasanu ibnuhu.
An ɓoye Fa'ili ɗin.
Yawa, sai suka yi bai'a ga Imam Hassan, wanda yake wane ne Imam Hassan? Da gare shi, da ga Imam Ali alaihi salam. Wa uhida, suka yi alƙawali cewa za su tsaya a bayan shi, amma mi thumma ghudira bihi, sai suka warware alƙawalin. Ka duba abin da suka yi ta ma a'imma alaihi salam.
Subhanallah.
Wa aslama, alali wani lokacin a'imma ma ba su matsa masa sai kun zo kun zama ansar ɗin mu ba su matsa masa ba. Sun dai ta kafa masa hujjoji abin da suka ji daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ce musu ga abin da muka ji, kun manta da wannan ne? Sai sun ke cewa to yanzu an An yi ƙarfin mu, haka suke cewa kullum waje su an yi ƙarfin su, saboda Muawiya ya zo ya aza sulɗa shi, ya aza ƙarfin shi akan su, sai ce an yi ƙarfin mu. Haka nan Imam Hassan alaihi salam sai ya sallama musu al'amarin, wa aslama, ya sallama, wa wathaba alaihi ahlul Iraq. Amma ahlul Iraq me suka yi? Sai suka taru a kan shi, suka mai hujumi, ba su ƙyale shi ba, hatta tu'ina bi khanjarin, har sai da aka soki shi da wuƙa. Imam Hassan alaihi salam ba su ƙyale shi ba, alhali cewa kun warware alƙawalin da ku ɗauka, ya ƙyale ku, amma sai da aka yi amfani aka zo aka soke shi, suna neman su kashe shi. Wani habata askaruhu, sannan aka amshe dukkanin askarawan shi, rundunar shi, duk yanzu mabiyan shi yanzu da aka kama su, aka ɗaɗɗaure su, aka kashe su.
Subhanallah.
Duk yanayi kaga Imam Bakir yana ƙara bayyana mu abin da da saboda mu ji, ba kawai daga Imam Ali alaihi salam ko Imam Hassan ko Imam Husaini, hatta wanda suka biyo baya, duk abubuwan da suka karanta daga cikin sira, abubuwan da suka faru suna ƙara tabbatar mu da haka nan. Wannan shi ma ɗaya daga cikin a'imma ne alaihi salam, wanda mu mun yi imani da su, kuma su ne muke kiran mutane su san matsayinsu.
alaihi salam,
To ga abin da suke faɗa mu, abin da aka ma jikokin ma'aiki. Yanzu ya dace a ma jikokin ma'aiki wannan abu, a zanki musu alƙawali ku zo mu ci. Malam, wannan abu yana da ciwo ƙwaran gaske.
Yaudara.
Yaudara. Ka zo ka ce ina tare da mutum, wannan kuma hali ne na Yahudawa, hali ne na munafakai. Su ce maka suna tare da kai, sai daga baka ashe ba su tare da kai, ashe munafakai ne, ashe da su ba ma cikin addini suke ba. To haka suka yi taba a imma wahala alaihi salam. Sannan wa ulijat khalakhilu ummahati auladihi, sannan hatta abin da ke da kwai na daga arzikin matayen Imam Hassan wanda suke mahaifan 'ya'yan shi, shi ma ba su bari ba. Irin abin da ake sawa na kwalliya ga kahuwa ko ga jiki suka amshe. Duk ka san arzikin dai da ke a imma zuriya ta ma'aiki ba su bar musu ba. Bayan sun takura musu, suna amfani da suka su da amshe musu dukiyoyinsu da amshe musu komai da yaudararsu, duka wannan bai isa ba. Hatta matansu ma arzikin da ke gare su, kamar yadda abin da ya faru a Ashura, shi ma irin haka ne ya faru. Lokacin da sai da Imam Hussein ya ce musu, ni da ni kuke fafatawa, da ni kuke ku yaƙi, to na roƙi aminci ku ƙyale iyalaina. Amma me suka yi? Duk wadda take da wani abu mai daraja,
kwalliya, na abin da ya shafi gwal da ake sawa na sarƙa da
komai wanda mata suke sanyawa, duk abin da ka sani mai abin ga, sai da suka fisge shi daga mata wanda suke sun zo tare da Imam Hussein alaihi salam a ranar Ashura a cikin Karbala, da matan sahabban shi, da mata nashi, da matan yan uwan shi, zuriyar shi dai gabaki ɗaya, sai da suka yi amfani da wani dama suka amshi.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam rahmatullah. Da wa muke magana? Hello, da wa muke magana? Hello. To da alaman wayan malama ta yanke, muna godiya, fatan za a sake neman mu nan gaba. To afwan.
Mu yi da wannan karanta wannan abin kayan lokaci yake karewa. Fawada'a Mu'awiyata, sai Imam Hassan alayhi salam yayi sulhu da shi da Muawiya. Fawada duk wannan abin da ke faruwa saboda dai yanzu Imam Hassan alayhi salam yana neman a ba sahabbai aminci, ya ce yayi sulhu.
Na'am.
Ba mu san kira ne ke da Oh, lokaci ya ƙare.
Lokaci ya
To muna iya a gulguje mu yi da wannan. Sai Imam Hassan mi yayi sulhu da shi da Muawiya, amma mi da yi haka nan sai aka ce to an bashi wa haqina damuhu, sai aka ce an yarda yanzu jinin shi ba za a zaddar da jinin shi ba tunda ya sulhi. Wa dima ahli baitihi, sannan hada jinin iyalan gidan shi aka ce an amintar da su, ba za a taba su ba. Wa hum qalilu haqqin qalil, su ne kuma wanda suke yan kaɗan masu gaskiya a wannan lokaci.
To afwan, muna tare da wannan kana. Assalamu alaikum Malama Aisha, barka da zuwa. Hello, hello, assalamu alaikum. To wayan ta katse malam.
To su alhali wannan lokacin waɗannan su kaɗai ne masu gaskiya, zuriyar Imam Hassan wanda tare da shi akwai Imam Hussein lokacin alaihi salam. Thumma baya al Husaina, bayan haka ta faru Da kuma abin da ya faru kuma bayan wannan, wanda Imam Bakir nan bai ishara kan shi ba, ta amfani da aka yi da matar shi, aka ce za a bata kuɗi da sauransu, za a bata mukami, za a aurar da ita ga Yazid, aka ce ta kashe, ta yi amfani ta sa guba dan a kashe Imam Hassan. Duk wannan cikin tarihi ya tabbata. Sai aka yi mi? Sai aka ma Imam Hussein alaihi salam bai'a. Thumma baya al-Husayn alaihi salam min ahli al-Iraq 20 alfan. Abinda muke son mu faɗa wanda yana da ciwo, a ce har 20,000, gafata malam, na daga mutane suka ce suna tare da shi. Thumma wudiru bihi. Amma me suka yi? Sai suka hita da suka jaye daga bayan shi, suka warware alkawali. Wa khuriju alaihi, wa kharaju alaihi, sai suka fito ma akan shi. Wannan abun akwai ciwo. Yanzu ya dace a ma zuriya annabi irin hakan ga, gafata malam? Wa bai'atuhu fi anaqihim wa qataluhu. Alhali sun san bai'ar shi tana akan wuyayensu, amma kuma me suka yi? Suka kashe shi.
Tunda su suka ce sun kira shi, sun mai bai'a ya zo domin ya
To ai shine wannan ma mutane suke ɗauka cewa kamar wai ai Shi'a shi ne, wanda mun fahimci hakika ba Shi'a shi ba ne. Su sun ɗauke shi wani mutum ne wanda yana iya taimaka musu.
To Allah ya gafarta malam, muna godiya sosai. Afwan, gobe in Allah ya kai mu sai ya zama mun ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya sosai. To masu kallonmu masu girma, a nan ne muka zo ƙarshen wannan zama, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe. A nan ne muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، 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 أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين. أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين.
بتربتك يعفر جبينه، انت مصباح الهدى وبيك اهتدينا، للنجاة محبتك صارت سفينة، لعوفك سيدي عمره خسارة.